Ku ga kunan gayyan 'yan daudu, me ya kama ganin malamai a ciki?
To jama'a, na ji ana ta sato kasa kasi, ana ta soki burutsu. Wai Malam Nuhu Ribadu a taron da
Wata mata ta tona makircin Hassan Makeup da Mai Wushirya ke ƙullawa Murja. Furucin Nuhu Ribadu kan Sarkin Kano ya jawo rikici da 'yan Kwankwasiyya. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine wata mata fa ta tona makircin da Hassan Makeup ke shirin ƙullawa Murja tare da taimakon Idris Mai Wushirya. Idris Mai Wushirya dai ana yawan ganin shi a comment section ɗin Hassan Makeup. Duk lokacin da bidiyo aka yi, za ka ga comment ɗin shi ya zo yana ƙara zuga Hassan Makeup kan cewa wallahi kar ya yadda sai Murja ta biya shi kuɗinsa. Inda wannan dalili ne ya saka wannan mutumi yake ta abun da ya ga dama. To kuma daga nan ita wannan mata ta ƙara da wasu manya-manyan bayanai wanda ya kamata ku sani a halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu mu kawo muku faifan bidiyon. Sai ku gane wa idon ku yadda abun ya kasance, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Wannan magana da zan yi, zan yi shi ne akan Idris Mai Wushirya. Wannan bidiyo ɗin da zan yi akan ka zan yi shi. Kana maganan Murja ta bar gaban iyayenta, Murja ta raina malamai, abin da ya riga da ya wuce a baya. Abin da ya riga da ya wuce a baya shine da yake yanzu abin yana cin ka a rai. In ka kalle ta, zuciyarka wani iri kake ji ko? Ka ɗauko magana, me ya kama maganan malamai? Ku ga kunan gayyan 'yan daudu, me ya kama maganan malamai a ciki? Duk ba kai gaba ɗaya ba ku ba ne kuka sa Murjan a gaba? Bari ma awwal shai ma kai ɗin, kai Idris Mai Wushirya da kai nake yi, kai ne ma umul aba'isan da ka sa Murja a gaba fa. Kai ne ka fara saka yarinyar nan a gaba, sai kun ga bayanta. To na Allah ba naku ba. Kai ne fes da ka fara nuna Murja ma hasada fa a rayuwar duniyan nan, wallahi azim. Kai ne ka sa ta a gaba. Kuma da kake maganan wai, kana maganan wai Murja ta bar, wallahi wallahi gwanda da rayuwar Murja akan naka. Gwanda rayuwar Murja akan naka. Kai baka san gidan da kake zaune ba ne? Ko wane ne bai san gidan da kake zama ba? Wanda ka je ka zauna a cikin gidanta ba mace ba ne? Sannan kuma muharramar ce ita? Wanda ka je ka zauna a gidan nata, ita take nemo maka abin da zaka ci. Tana dan Allah ka je ka ci da abin da yake damunka. Ka zo kana ta yi wa Hassan Makeup wannan comment, ka zo kana ta faffaɗan wa'insu maganganu, kana tunzura shi, kana sai ku fito ku kai, sai ka fito kai da kanka, duk abin da yake ranka ka fito ka faɗa. Ba wai Hassan Makeup zaka je kana tunzura ba. Kai kuma Hassan Makeup ka zata ƙaunar ka suke yi, wa'annan dai ba ƙaunar ka suke yi ba, wallahi ba ƙaunar ka suke yi ba. Saboda sun ga kayi faɗa da Murja, bari su zo wajenka su dinga yin wa'insu a cikin su. Gaba ɗaya ba mai ƙaunar ka, wallahi ba mai ƙaunar ka, munafukan banza. Ba wani abin da yake cikin ranku banda munafurci. Kai ba gidan mace kake ba, wanda kake zaune tare da ita dangin uwarka ce ko dangin ubanka, ba wani haɗi tsakaninka da ita. Dan Allah ka je ka ji da kanka, ka bari idan ka tsaya ka ci da kanka, ka sha da kanka, tukunna ka zo kana faffaɗan wayansu maganganu akan Murja, kaji? Saboda Murja wallahi tafi ƙarfinka. Na riga da na faɗa, Murja tafi ƙarfinka, kawai ka yi haƙuri. Mace ce amma tafi ƙarfinka wallahi. Kai ba ƙarƙashin mace kake ba, wanda kake ƙarƙashinta wace canka ne ita? A gidanta kake zaune, ƙoƙari aka maka. A gidanta kake zaune. A gidanta kake zaune. Ai ga wannan bidiyon din ma ya cikin gidanta kai. A gidanta kake zaune wallahi. Ka je ka zama cikakken namiji tukunna, ka zo kana faffaɗin wayansu maganganu akan Murja. Kai in wani mutumin arziki ne har kai zaka zo kana gaya mutum magana?
Kana cewa wai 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 ar ta rena malamai, ta yi kaza kaza, ka zo kana ta ƙananan maganganu, munafikin banza, munafikin wannan me abin da ya riga da ya wuce a baya shine yanzu ka zo kana so ka tada zancen kenan tsakaninta da malamai. Duk ba ku ne gaba ɗaya ku ne kuka tunzura wannan yarinyar, wallahi azim. Kuma wallahi wallahi mutane suna ma Murja, suna mata ganin irin wai yar iska. Wallahi Murja, jama'a, wallahi wallahi ko Qur'ani aka kazar rantse, Murja ba yar iska bace. Yan iskan suna nan, wallahi yan iskan suna nan, suna nan. Kar ku ga Murja haka, Murja ba yar iska bace ita. Wallahi Murja ba yar iska bace. Murja ba yar iska bace. Yan iskan suna nan. Har a 'yan iskan ma, tantiran 'yan iskan, wai har a su za su zagi Murja. A tantiran 'yan iskan wai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine furucin da Nuhu Ribadu ya yi kan sarkin Kano ya jawo cece-kuce a jihar Kano da kuma 'yan Kwankwasiya. Yanzu dai haka rikici ya barke tsakanin 'yan jam'iyyar APC da kuma NNPP, domin ko NNPP su ne na Abba Gida Gida wanda suke kirarin Sunusi Lamido shine sarkinsu. Su kuma a ɗaya ɓangaren su Ganduje, 'yan APC kenan, sun ce Aminu Ado Bayero shine sarki, wanda hakan ya ƙara raba kan masarautar jihar baki ɗaya. Lalle wannan abu baya rasa nasaba da maganan da Nuhu Ribadu ya yi, inda ya ce lalle Aminu Ado Bayero shine sarki, sannan kuma bai ga wani bayansa ba, wanda hakan ne tayarwa da 'yan Kwankwasiya hankali, inda a halin yanzu a Kano ake ta rikici. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani wa idon ku yadda abin ya soma, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
To jama'a, na ji ana ta sato kasa katsi, ana ta soki burutsu. Wai Malam Nuhu Ribadu a taron da aka yi jiya ya kira mai martaba Alhaji Aminu Ado Bayero a matsayin sarkin Kano. To me abin mamaki? Menene abin magana? Menene abin surutu banda abin surutu baya muku wahala? Menene abin cece ku ce banda dai abin cece ku ce ku baya muku wahala? Banda ba ku da aikin yi, ba ku da sana'a yi, sai surutun da ba shi da tushe. Dan an kira shi da sarkin Kano, menene sabon abu a ciki? Menene abin tattaunawa a kai? Ai duk mai lafiyayyen hankali da tunani, duk wanda ba soko bane ba, duk wanda ba sakarabtu bane ba, ai ya san Aminu Ado Bayero shine sarkin Kano halastacce a jihar Kano. Ai duk mai lafiyayye ƙwaƙwalwa ya san bamu da wani sarki a jihar Kano bayan mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. To me bakon abu? Ku dai kawai abin faɗe, abin surutu, abin magana baya muku wahala ne. To ai daman shine sarki. Ko wanda kuke tunani shi kiriku shine sarki, ga waɗanda suke kallon sa a matsayin sarki kenan. Shi ma idan ya kulla kansa a ɗaki tsakar dare, ɗaura hannu yake ne yana wayo Allah, ina ma mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya ban mun kujeran nan. Da tuni na zama sarki da ya ban mun ita. To saboda haka ai shine sarkin, ba wani sabon al'amari bane, ba wani bakon al'amari bane ba aka zo muku da shi. To amma saboda wauta da solobiyanci irin naku, ku abin zance, abin surutu, abin tashin tashina baya yi muku yawa. Abin da ya kamata ku yi magana akai da wanda bai kamata ku surutu akai ba, ku komai abin tattaunawa ne, ku komai topic ne a wajen ku. Saboda haka ga wanda bai sani ba yanzu ya sani. Sannan naji wasu suna magana cewa wane ne Malam Nuhu Ribadu, sai me, waye shi? Ai idan kana so ka san wane ne Malam Nuhu Ribadu, tunda jahilcinka ya kai ga baka san wane ne Malam Nuhu Ribadu ba, to ka je ka tambayi mataimakin gwamnan jihar Kano, zai baka labarin wane ne Malam Nuhu Ribadu. Ka je ka tambayi mataimakin gwamnan Kano da ya yi masa ƙarya, ba a kai awa 24 da aka yi masa da aka ja kunnensa ya je ya janye ƙaryar da ya masa ba, ya je ya janye ta. Ai da sai kai ya janye. Ku je ku tambayi, zai gaya muku waye Malam Nuhu Ribadu. Ku je ku tambayi gwamnan Da ya tattaka tun daga Kano ya tafi har Abuja ofishin Malam Nuhu Ribadu ba da haƙuri da kamun kafa, shi zai ba ku labarin waye Nuhu Ribadu. Ai uban kuturu ma yayi kaɗan ya ce waye Malam Nuhu Ribadu. Uban kuturu yayi kaɗan wallahi. Saboda haka, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, yau ka sake tabbatar wa da duniya kai ne sarki mai daraja a jihar Kano. Duk wani taro da ake buƙatar sarki ya je daga Kano, mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero shi aka sani a matsayin sarki. Shi ko wannan Sise na cikin gari an bar shi da zuwa can lungun, da zuwa wancan lungun, da zuwa wancan saƙon. A haka ya ƙare sai jefa-jefa da yake sha kamar shedan. Allah ya sauke ya samu dace. Ni abin da zan iya gaya muku kenan.